Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da fatan kun tashi lafiya. A baya mun tsaya a karatunmu akan element of a trade setup, wanda muka yi bayanin akan accumulation, manipulation, distribution, retracement and reversal, wanda kasuwa take presenting din su every single move. To insha Allah yau za mu yi bayanin mu karatunmu, ko kuma ce karatunmu, darasinmu na yau zai yi bayani ne akan PD Arrays. Me ake nufi da PD Arrays? PD Arrays ana nufin discount and price and wannan premium and discount arrays. Me ake nufi da premium and discount arrays? Kar ku manta, a baya mun yi bayanin cewa akwai kasuwa tana tafiya a daily range, inda muka yi bayanin cewa akwai abin da ake da akwai discount and premium. Kun manta, darasinmu na biyu ya yi bayani akan daily range, inda muka yi bayanin cewa before buyers ko kuma sellers su shigo a kasuwa, ba sa taɓa siyan kaya lokacin da kaya yake tsada. Za su sai kaya, sai sun jira kaya ya dawo lokacin ya dawo inda yake da arha. Haka ma idan za su siya kaya, idan za su sai da kaya, ba sa taɓa sai da kaya sai sun ga yayi tsada. So wannan PD Arrays ɗin ana nufin premium and discount. Kamar yadda kuke gani, wannan red ɗin shine premium. Duk abin da yake cikin premium ɗin nan abubuwa ne da suke wasu kamar kayan aiki ne, kamar irin su order block, breaker block, mitigation block, vacuum block, rejection block, fair value gap. So wa'annan kayan aikin da ke ciki, wannan arrays ɗin ana nufin kayan aiki. To wannan abubuwan su suka yi making wannan abubuwan da ake kira da PD Arrays. Kan ICT ya bayanin cewa before a samu wani move a kasuwa, misali idan an zo kasuwa, buyers sun zo, ko kuma kasuwa tana uptrend ko tana downtrend. So idan institution suna kallon kasuwa, suna mata kallo ne cewa where are their PD Arrays, ina wasu arrays da suke so wasu kayan aiki, misali order block da ya kamata a dawo kuma ba a dawo ba aka tafi. So a nan gurin akwai daman orders ɗinsu a nan da suka zuba da ake jira, suke jira a dawo gurin, zai zama maka demand zone ɗinka ko kuma supply zone ɗin ko kuma support and resistance ɗinka gurin, inda akwai kayan aiki da ya kamata dole sai an dawo an ɗauki gurin kafin a cigaba da tafiya a kasuwa. To yau a kansa za mu bayani insha Allah, wanda za mu ɗauki ɗaya daga cikin wa'annan PD Arrays ɗin. So kar ku manta dai, ina ƙara muku bayani ne cewa me PD Arrays. PD Arrays wasu kayan aiki ne da suke cikin discount ko premium na kasuwa, wanda buyers ko kuma institution ko bankuna suke lura da su kafin su siya abu a cikin kasuwa. Misali nake ce muku akwai irin su order block, breaker block, mitigation block, vacuum block, rejection block ko fair value gap ko liquidity void ko wa duk dai irin wayannan abubuwan dai da ya kazanto kayan aiki ne dole sai an neme su a kasuwa kafin ma a shiga kasuwa, kafin ma a zo a fara trade din. So yau za mu ɗauki ɗaya daga cikin su, ce order block, mu bayanin shi insha Allah. A cikin bidiyon nan za mu bayanin order block. Bayan mun yi bayanin order block, next bidiyon ma za mu breaker block, next za mu mitigation block, next za mu vacuum block, next za mu rejection block, next za mu fair value gap. Wacce insha Allah mun wa PD Arrays adalci kenan. To ku biyo ni a cikin wannan bidiyon mai kallon me ake nufi da order block. Yawwa. Kamar yadda kuke gani, na zana muku shi, na zana muku shi da za ku ji daɗin gane shi. Nan shine ainihin tafiyar kasuwa. Daga nan kasuwa ta fara motsawa, da ta motsa sai ta yi sama a nan, ta dawo ta yi retracing, sai ta samu break of structure. Kun ga nan gurin an yi break of structure a nan gurin. Kun gani, an yi breaking structure a nan gurin, sai aka ci gaba aka yi sama, aka ƙara dawowa, aka ƙara dawowa failure swing, aka ƙara dawowa aka samu change of market structure, aka ƙara samu failure swing, aka ƙara dawowa aka yi breaking market. Ana ta dai tafiya a cikin range ɗin, sai da aka dawo cikin order block, original order block. Ana dawowa kasuwa ta mai ta fara ƙara ɗaukan impulsive move.
Amma da ta ɗauko ta dawo, ba ta breaking wannan high ɗin ba. As a trader, in ka zo kana duba order block, kana duba change of character akan order block. Bayan an dawo kan order block ɗin, zaka nemi confirmation, which is change of character. Da aka dawo kan wannan, ba a breaking wannan high ɗin ba, sai a ƙara dawowa cikin sa, a ƙara dawowa, a ƙara ƙin ƙara kasa breaking wannan high ɗin. So wannan shi zai zanta mana high, last high ɗinmu. Ana zuwa kan shi, aka ƙara komawa kan order block ɗin. Nan wani abu mai guda biyu suka faru a nan order block ɗin. As a ICT trader, dole ka lura da irin wannan a lokacin da ka zo trading a order block. Kuka duba za ku gani, wannan shine an yi ma creating kamar equal lows a ƙasa. Kuna gani, an ma creating equal lows a ƙasa, ga su nan a cikin order block ɗin. Wannan order block ne misali na higher time frame, 4 hour ko 1 hour ko kuma daily time frame. Misali, da aka zo aka kai ka samu wannan, an dawo order block ɗin ka sau ɗaya, ba a ɓalla swing high na farko ba. Aka ƙara dawowa sau biyu, ba a ɓalla swing high na biyu ba. Aka dawo na uku, aka sweeping liquidity a cikin order block ɗin. An yi sweeping liquidity, which is total, an sweeping liquidity a cikin order block ɗin nan. Kuna gani, price da ta zo sai ta ɗauke wannan low ɗin, ta ƙara ɗauke wannan low ɗin, sai kuma ta me? Sai ta yi sama. Ta ɓalla wannan swing ɗin, ta ɓalla shi, ta ɓalla shi da body da momentum da waye, duk abin da ya kamata ta ɓalla shi. Ji sai ta dawo ta yi retracing ɗin shi, sai kuma me? Sai ta cigaba tafiya, ta ɗauke duka wa'innan highs ɗin. Kuna gani, ta ɗauke duka wannan highs ɗin. To wannan shi ake kira da order block. Order block wani guri ne inda bankuna, institution, abokanan kasuwanci suke placing orders ɗinsu, inda za su in suka placing orders ɗinsu a gurin, kasuwa za ta yi run with massive momentum, ta yi breaking. So in ta yi breaking ta tafi, za ta dawo gurin ta ƙara picking wasu orders ɗin, tunda sun samu order block, sun yi placing order a gurin, zai zama to kamar demand zone. Za su ƙara placing orders ɗinsu a gurin. Kamar wanda in ya tashi kawai zai zo nan gurin shi, in ya zo misali irin da suke trading order block, da ya zo nan ya ga order block ne, kawai zai placing orders akan daidai kan order block ɗin haka. Kawai stop loss ɗinsa below order block, ka gane? Kawai zai targeting masu recent high wancan can gurin kenan. So haka suke trading order block. In ka zo kasuwa kana duba, kana neman order block, before ka nemi order block ɗinka a higher time frame, dole sai ka fara neman me? What is the trend of the market? Sai ka fara neman trend of the market. In baka samu asalin trend ɗin market ɗin ba, za ka je ka samu order block ɗin da ba zai ma aiki ba. Kuma akwai order block ɗin da suna aiki, akwai order block ɗin da ba su aiki. Order block ɗin da yake aiki shine order block ɗin da aka creating ɗin shi, bayan an creating ɗin shi aka samu impulsive movement, wato kan tafiya a kasuwa mai ƙarfi kamar wannan haka, tafiya a kasuwa mai ƙarfi, kuma sai a ban maka fair value gap. Bayan an ban ma fair value gap a wurin, imbalance kenan, wato kuma ana nufin kenan akwai alamar dawowa, za a cike wannan imbalance ɗin. Idan aka dawo cikin imbalance ɗin, sannan kuma za a dawo kan order block ɗin. To wannan bayani takaitacce kenan kan order block. Order block muna da su sun kasu guda biyu. Akwai order block, akwai bearish order block, akwai bullish order block. Wannan da kuke gani na saka shi a ƙasa, duk inda ga order block ɗinka a ƙasan kasuwa, shi ake kira da bullish order block. Order block da yake saman kasuwa, misali nan gurin, kun ga an yi canjin character a ƙasan nan. Nan gurin zai zama maka mai order block ɗinka. Kun gani? An trading ɗin shi sau biyu. Kaga in ka zo nan ma kawai za ka yi target ɗinka mai akan order block ɗinka, tunda baka sani ba za a yi breaking ɗin shi ko ba za a yi breaking ɗin shi ba. Wannan zai zama maka mai bearish order block ɗinka. Bearish order block. Tunda nan ne inda kasuwa ta fara juyawa. Daga nan kasuwa ta fara juyawa, tana neman ta je ta nemo order block ɗinta, original order block ɗinta na farko. So in ka zo kasuwa, dole sai ka fara identifying trend. Idan ka identifying trend ɗinka na kasuwa, Bayan ka identifying trend ɗinka, misali irin wannan kenan, kana zuwa ka juya mu tafiya, ka samu change of character, ka samu BOS, ka ƙara dawowa ka samu wannan. Kun ga a nan gurin an canja character a nan gurin, nan an samu dawowa ƙasa. Nan gurin ya tabbatar mana cewa an damu dawowa ƙasa. Kun ga wannan da wannan da wannan, za ga wannan failure swing ne, wannan mai breaking high ɗin wannan ba sai mun ƙara cewa mun ƙara samun mai break of market structure a sama, sai aka samu failure swing, aka dawo kuma sai aka balla wannan swing ɗin da muke da shi. Wanda yake kallon wannan karatun namu gaskiya ba zai gane me ake nufi da swing ba sai ya kalli karatunmu na darasinmu na farko na zai gane swing a kasuwa. Dama mun ɗora, mun yi matashiya da shi ne saboda me duk abin da za mu yi amfani da su, za mu ke amfani da swing point, swing point. Wannan shine lower swing ɗinmu, wannan shine higher swing ɗinmu, wannan shine lower swing ɗinmu. Da aka tashi sai aka ɓalla wannan swing ɗin da body, aka dawo aka taking orders da suke wanda cikin wannan, aka yi mitigating wannan order block. Akwai order block a nan gurin. Aka dawo aka ƙara failure swing, aka ƙara breaking structure, aka dawo cikin order block ɗin nan, daidai order block ɗin nan na cikin wannan break of market structure, sai aka je aka ɗauko orders, aka dawo aka ɗauko orders a cikin wannan bearish order block ɗin. Bayan nan fa daga nan suka dawo directly kan original order block, which is bullish order block da muke da shi a nan gurin. Da aka dawo kan bullish order block ɗin nan, me ya faru? Ba a ƙara koma kan bearish order block ɗin nan ba, sai aka dawo maybe imbalance ko wani abu anan, aka ƙara dawo, aka ƙara dawo kan order block, a ƙara dawowa cikin wani imbalance ko wani abu. Ba a ƙara dawowa, sai aka yi sweeping liquidity a cikin order block ɗin. Kun gani, aka sweeping low ɗin wannan order block, low ɗin wannan swing low ɗin, aka ƙara sweeping wani low ɗin swing ɗin nan da aka yi sweeping ɗin shi, wacce zai iya zama da body ko kuma da wick candle. Sai aka ɗauka aka ci gaba, aka yi breaking structure a nan gurin, aka samu breaker block ko fair value gap, aka da aka yi tracing ɗinsa, sai aka ci gaba. Price ta iya zuwa ta tsaya iya wannan order block ɗin ko kuma ta yi breaking ɗin shi. Bayan ta yi breaking ɗin shi, ta ƙara samun wani opportunity ya ci gaba da yin sama. In kuma ba a so a ci gaba da yin sama, za a iya zuwa kawai a rejecting ɗin shi, a rejecting ɗin price, a rejecting a cikin wannan bearish order block ɗin, ta ci gaba da tafiya. So wannan shine bayani akan order block. To yanzu za mu shiga cikin kasuwa, sai muke ganin ina za mu ke samun order blocks a cikin kasuwa. So ga wannan na yi marking ɗin shi, which is find and success. In kuka duba kasuwan nan, ana downtrend haka, ko ba haka ba? Ana downtrend. Wannan da aka fara marking kasuwa ne daga baya. Gani, wannan an yi sweeping liquidity, ba break structure ba ne ba, amma a nan gurin mun samu change of market structure a nan gurin na downtrend, ko ba haka ba? Sannan mun ƙara samun wata break of market structure a nan gurin. Bari ke rubuta muku kuna ganin break of market structure yadda abin zai ke fitowa da kyau. Dole sai ka samu break of market structure sannan za ka samu mai order block. Sai ka samu tun da market structure za ka samu order block. So wannan last swing din mana, last swing, wanne ne last order swing din mu a nan gurin? Kuka duba, ai wannan shine bullish swing ɗinmu da muke da shi, bullish candle, last bullish candle shine order block ɗinka a sama in kana neman bearish order block. Shi kuma kana neman bearish order block, shine last swing ɗinka na bearish candle. Yanzu wannan shine last wannan ɗinmu, bullish candle ɗinmu a cikin kasuwa. Aka ja mai layi, ka gani hau kasuwa ta yi retracing ɗin shi. Kun gani, anan an samu an yi sweeping ɗin shi. Kun gani, an yi sweeping ɗin shi da nan gurin. Kasuwa ta yi sweeping ɗin liquidity a nan gurin.
Kuna gani? So an yi sweeping order block ɗin da body, an yi break ɗin shi da body, which is an nuna ma cewa, amma kuna gani dai at least price ɗin ta yi price ta yi riƙe a gurin, tunda ya zama tuma demand zone ɗinka. Kun gani, price ya riƙe a gurin. Kuna gani? An yi sweeping liquidity a saman nan, amma at least price ta yi reacting akan order block ɗin, which is bearish order block. Wanda suke taking trade a nan global, an cire wasu a nan gurin. Suka taking trade ɗinsu akan order block, an cire wasu a nan gurin, aka dawo cikinsa, aka ƙara taɓa shi ana cikinsa dai, aka ɓalla shi haka, aka ɓalla, aka ƙara dawo, aka ƙara sweeping wani liquidity. Gashi an ƙara dawowa cikinsa, an muna expecting price ta ƙara dropping ƙasa. So wannan shi ake kira da me? Bearish order block. Bearish order block, which is mun rubuta shi a baya, bearish order block. So abu na gaba da zamu nema shine zamu nemi bullish order block, wanda kowa ya san bearish ana nufin kasuwa ta yi selling, ko ba haka ba? Bullish ana nufin kuma kasuwa ta yi buy. So ga bullish order block ɗinmu da muke shi. Bayan an samu break of wannan break of market structure, gashi nan anan. Muka ƙara ƙasa, ga wani swing ma an ƙara ɓalla shi, which is it's not too big, but bari mu saka shi dai saboda karatun ya yi a gane shi sosai. Dole sai kana amfani da break of market structure za ka gane cewa ga abin da aka yi nan gurin. Kuka duba, an maka forming swing, ko ba haka ba? Ga swing high nan. Bayan wannan swing low ɗin da muke da shi, an yi sweeping ɗin shi. Kuna gani, aka yi sweeping ɗin shi haka, sai aka zo kasuwa da ta yi sweeping wannan liquidity, an samu break of market structure. Maimakon da aka yi wannan sweeping ɗin za a samu lower low, sai kuma mai a samu lower high. Ba a samu ba, sai a ƙara samu wata lower low ɗin. So a nan ne muka samu change of character. Wannan layin da muka samu nan ne muka samu change of character, muka samu CHoCH. Kasuwa ta nuna mana cewa it's no longer selling, ko ba haka ba? It's no longer selling, za ta yi buy ne a nan gurin. Shi nan na rubuta za ta yi buy ne a nan gurin, which is sai ta baka mai order block. Shi nan ka ga dama ka ɗauki last candle wannan, which is gashi nan last candle, last bearish candle bayan wannan bullish da muke da shi. Kun ga wannan bakin shine last bearish candle da kasuwa ta baka. Bayan shi fa aka samu blue, aka samu bullish, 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 aka yi breaking wannan high din. Wannan shine last swing high da muke da shi da aka yi breaking din shi with body. Kuma da aka yi breaking din shi, inda zai zama valid, sai ka duba gani an bar fair value a cikin shi, an yi creating fair value gap. In kuka duba za ku gani ga imbalance nan. Wannan tsakanin wannan candle da wannan candle an samu imbalance. Kuna duba za ku gani tsakanin wannan candle din da wannan candle an samu mai imbalance. Imbalance din shi zai jawo kasuwa ta dawo ta yi retracement. Kun gani, an samu imbalance ga nan, ɗaya candle ɗaya a candle biyu, ga na uku tsakiyar sanan aka samu gap. Shi ake kira imbalance, what is fair value gap. Kuna gani? To ana aka samu canza character. Ga order block ɗinmu da aka dawo order block ɗinmu, mai aka dawo aka yi? Kun gani, candle na farko ya dawo kan shi, an trading ɗin shi, aka ƙara yin failure swing, ba breaking wannan high ɗin shi ba, aka ƙara dawo aka taking orders. Da aka taking orders na biyu, na uku, mai aka dawo? Sai aka yi breaking wannan swing ɗin da muke da shi da wannan swing ɗin duka aka yi breaking ɗin shi, aka samu mai break of market structure. Kuna gani, an samu mai break of market structure, which is BOS, break of market structure. Karatun namu fa insha Allah yau zai yi daɗi. Kun gani, an samu break of market structure. Sai mai muka samu? Muka ƙara samun mai last order block. Kuna gani, ga wani last candle na wani zai ɗauki wannan ya ce a, amma wannan shine last, tunda da aka dawo wannan a ƙara making wani lower low.
Wannan shine last order block ɗin da muke da shi. Wani ƙara samu, an ƙara samun additional bullish order block inda wasu za su ƙara neman orders ɗinsu a cikin wannan bullish order block ɗin. Kuna gani, za a ƙara placing, akwai orders ɗin 'yan kasuwa da yawa a cikin wannan bullish order block ɗin. Kuna gani, an ƙara dawa cikinsa. Abun ba magic bane ba. Eh, abun ba magic bane ba, kawai dai iya nutsuwarka, iya gane trend. In ka gane trend ɗin kasuwa, to insha Allah, ina magana ma gaskiya, in dai har ka gane trend ɗin kasuwa, so abin zai ma daɗi. Saboda idan ka gane trend ɗin kasuwa a higher time frame, za ka ke sanin inda kasuwa za ta je da kuma inda kasuwa za ta dawo a gurin. Idan baka gane trend ɗin kasuwa ba, ba za ka iya identifying order block ɗinka ba, kuma ba za ka iya identifying inda institution suke interesting akai za su yi placing order akai ba. Kun ga wannan shine original order block ɗinku da muka samu. Bayan an yi samun change of character a gurin nan, da aka samu change of character da fair value gap da waye, aka dawo cikin order block ɗinka, aka yi taking orders. Kuna ganin wannan candle ɗin ya dawo cikin order block ɗin nan, ya yi taking orders a gurin. Kuna gani, an dawo cikin order block ɗin, an yi taking orders. Aka ƙara dawowa cikin order block, a ƙara taking orders. Kun gani amfanin order block ɗin kenan. Yanzu kai in ka zo nan gurin, idan ka tafi higher, in ka tafi lower time frame, abu ne mai daɗi, mai interested abu. Yanzu misali in ka ɗauki wannan, ka tafi 15 minute ko 1 hour, za ka ji daɗin ɗaukan trade ɗinka a nan gurin. Saboda me? Idan ka zo, already ka daga kai marking order block ɗinka kafin kasuwa ta dawo gurin. In ta dawo, za ka nemi me? Za ka kalli price action na kasuwa a gurin before kai placing order. Wani zai ce ma sai ya samu change of market structure na 15 minute a gurin, ko 30 minute, ko 1 hour, ya danganta entering time frame ɗin da kake da shi kafin ka shiga kasuwa. So mu tafi gaba. Ga wani bullish order block da muka ƙara samu a kasuwa. Bayan an samu wannan break of market structure, a ƙara samu wata break of market structure a sama, aka yi sweep liquidity, which is an yi mitigation wannan bearish order block ɗin da muke da shi. Kun gan shi, wannan wanda muka sabuta BOS ɗin nan, wannan bearish order block ɗin, kasuwa ta dawo ta yi mitigating ɗin shi. Kun gani, aka yi mitigating ɗin shi bai sai aka dawo original order block. Abun ba ta tafiya random. Kasuwa is not delivery random, tana tafiya ne based on algorithm na kasuwa. Kuma algorithm kasuwan shine wa'annan abubuwan da muke ta karantawa, wa'annan su PD arrays ɗin, wannan su waye. Duk abin da ka gani ina yawo a kasuwan nan, ba wai tana tafiya bane daga sama zuwa ƙasa ko kuma ta ƙasa ta sama. A'a, tana tafiya ne based on abubuwan da ke market wanda ɗin suke delivering ɗinta. Kun gani, wannan shine bearish order block ɗinmu da muke da samu a baya. In ba ku manta, na rubuta muku can gurin, na sa muku BOS shi nan a nan gurin. Ga wani ma na sa muku BOS, kuna dubawa, kun gani, tunda an yi breaking da body. Ga wani ma na sa muku BOS. To duk wa'annan bearish order block ɗin, bari mu mai da su jajaye idan za ku gane su. Wannan ja ne, order block ne. Duka orders ne da aka saka da yawa a nan gurin. Lokacin da aka fara yin sell ɗin nan, akwai wanda institution ne sun placing orders ɗinsu akan wannan candle da last bullish candle ɗin nan gurin, wacce zai zama na order block ɗinka, bearish order block. Kuma last bearish candle a ƙasa a downtrend shi zai zama ta maka mai bullish order block. So ku kalli nan gurin ku gani, ba aka tafi nan aka breaking, sai aka dawo cikin wannan order block ɗin, aka yi mitigate. Amma ba a mitigating ɗin wannan ba. Wannan ya yi mitigation ɗin na farko, aka ƙara aka yi mitigating ɗin na biyu, sannan aka dawo order block, aka yi taking orders. Aka taking order, me ya faru? Look at how wannan sai ta ƙara baka wani BOS. Gani? In ka ga dama, za ka ɗauka marking in wannan order block ɗin, ka ja shi layi. Ka ga dama, wanda suka ɗauka a nan gurin suka ce wannan ne, su ja wannan order block ɗin layi. Duka haka abin yake. Ka ci gaba da tafiya kawai. Yanzu next in aka tashi dawowa, za a dawo cikin mai order block ɗinka, ko wannan, ko wannan, ko wannan, tunda duk an samu break of market structure duka. Sai kai marking amfani, sai kai amfani kuma da mai daily range ɗinka. Where are your premium? Where are your discount? Ina za ka je ka siyar a kasuwa? Ina ne ba za ka siyar a kasuwa ba? Ina ne za ka sai kaya a kasuwa? Ina ne ba za ka sai kaya a kasuwa ba? Shikenan. So wannan order block kenan.
Mun ƙara duba wani, ga wani example na bearish order block, which is kun ga an samu break of market structure. Bayan shi aka dawo an samu change of market structure a nan gurin. Ga order block ɗinka, a ƙara samun wani break of market structure. Kuna gani, ga break of, ga change of market structure nan, CHoCH kenan, ce mai CHoCH. Daman duk inda aka samu wata tafiya a sama, kafin a baka order block sai an maka irin wannan, sai an samu wani swing. Misali kun ga nan, wannan shine higher low ɗin, higher low da muke shi, yes. Wannan shine higher high ɗinka, wannan shine higher low ɗinka, wannan shine lower high. Kun ga an samu failure swing ana, an samu failure swing. Wannan low ɗin, wannan high ɗin bata breaking wannan high ɗin ba, to an samu mai lower high. To ana aka fara samun failure, sai aka breaking wannan lower high ɗinka da body, aka samu mai lower low. Kun gane? Da aka samu lower low, kasuwa ta ƙara dawowa ta yi breaking wannan low ɗinka da muke da shi, aka ƙara samun maka mai wasu lower low ɗin. Muna gani? Eh, an ƙara samun maka wani lower low ɗin, ya ƙara samun maka wani lower low ɗin. To me aka da aka yi ma? Sai aka dawo cikin mai order block ɗinka, ka original order block, ga order block na biyu, ko ba haka ba? Ga na biyu nan. Amma me in kai marking original order block ɗinka, an tunda aka dawo a nan gurin, kaga ka samu, shikenan, ka samu entering ka. Wanda suka tashi shiga sell tun a nan gurin za su shiga sell. Yanzu kaga wanda yake kallon kasuwa tun daga higher time frame, duk abin da ya ga ana yi a kasuwa ba zai damu ba, saboda me? Ya san already, ya riga san tafiyar da ake, already ya riga san tafiyar da ake. Yanzu already akwai wanda suka placing orders ɗinsu tun a lokacin, tun 19 ga watan March suke sell a Euro USD. Suna nan da institution ne wanda baka san su ba kai, za su targeting pips, pips, pips nawa, wasu pips masu yawa za su targeting. Kai kana nan kana targeting wani pips kaɗan, waye mutuwa. Amma kaga su already, kaga yanzu in ka duba nan yanzu zuwa nan gurin sun samu pips na zuwa wannan last swing ɗin nan, low ɗin nan da muke da shi, sun samu pips 200, 300, bashi pips 300, pips 300 ka kama ta a euro ba ƙaramin wannan bane ba. Wannan in ka shiga da lot size kana da dala dubu nawa kenan? Kuɗaɗe ne masu yawa ba Allah, kuɗaɗe ne masu yawa. So kun gani, wannan bearish order block ɗinka, wannan bullish order block. So haka suke. Abinda za ka yi kawai before ka gane order block ɗinka, you have to identify your trend. Za ka identify trend ɗinka. In ka gane trend ɗinka, sai me? Sai ka ke amfani da maganan ma an samu change of market structure, aka dawo ga order block a nan, aka dawo wani discount, aka ɗauka, aka ci gaba da biya. So haka abin yake. Ka zo kasuwa, dole sai ka fara gane me ake a kasuwa before ka biya wa kasuwar ka shiga. Dole sai ka gane. A gana an samu BOS ne, ana ta sell ne, ana ta sell ne, an ƙara samun wani BOS a nan gurin, break of market structure. To kun ga a daidai nan gurin aka samu ga wani low nan, an yi sweeping ɗin shi, aka canja wannan character a nan gurin. Wannan order block ɗin ba a mitigating ɗin shi ba, mai sai aka ƙara ma breaking structure, ɗauki order block na biyu. Kaga an dawo kan discount kenan. Yanzu ka ɗauka daga nan gurin zuwa nan gurin, za ga wannan order block ɗin da aka dawo yana cikin equilibrium, tsakiyar kasuwa kenan. Equilibrium wanda mun yi bayanan shi akan daily range ɗin, aka dawo kan shi aka ɗauka. Kun gani, aka dawo kansa aka ɗauka, aka ci gaba tafiya, aka yi ma duk aka share wa'annan highs ɗin da muke da su. So nan ma kuna gani, nan ma order block muke da shi. Bayan an samu canza character, an yi waye, duka dai ana sell ne. Me wannan? Wannan shine mai order block ɗinka, which is in ka duba a baya gani an yi amfani da shi. Kasuwar ba ta tafiya wai random. You have to watch the market and you have to allow it to move inda take so ta je. Ya kamata ka ƙyale ta je, ba ruwanka. Kai dai kawai kai marking order blocks ɗinka a kasuwa. Kuna gani, ba wai magic nake ba, ba wani abu ba, amma kuna ganin yadda market ɗin take respecting order block ɗin. Yanzu inda ta dawo wannan order block ɗin, kun gani a cikinsa aka ƙara samun canza character na sell. A gani already ce ga nan ne shine original order block ɗin. A nan suka placing orders ɗinsu.
Institution kan wannan order block ɗin suka placing orders ɗinsu, tun da nan ne original sell ɗin da aka samu tun daga namu ga tun ranar 11 ga watan January, 1 ga watan January aka samu wannan BOS ɗin, break of market structure aka same shi. Ma kasuwa take yin sell. Sell ɗin ta fa yi sell, ba wai sell ɗin ne bai ishe su bane, ta yi sell, ta yi accumulating, ta ɗan dawo ta kawo orders da za a dawo a taɓa a yi mitigating order block ɗin. Wannan dawo da ake so a yi, wannan wani yana nan shi ba dawo wannan yake jira ba, kawai so yake a dawo kan order block ɗin ya taking order. Target ɗinsa shine zai zama to mai wannan low ɗin da aka fara yi. Wannan shine last low ɗinka, kawai sai ka targeting low ɗinka a nan gurin kamar yadda muka shiga. Gani, which is nice entry. Ba ruwanka da akwai news ko waye, in dai ka kama shi da higher time frame. Kaga masu trading 4 hours kenan, wannan su ake kira da swing traders. Kai as a daily day trader ba za ka iya trading sun da duk candle ɗaya a nan gurin yana representing 4 hours ne. To kaga kai wannan kasan watanni ne ko kuma kwanaki ne aka yi kafin a zo a yi wannan. So wannan kenan. Na gani ga wani bullish order block a nan gurin. Gani? Wato haka kasuwan yake, it's not delivering random, tana tafiya ne based on abubuwan da take da su take samu. Nan ma gashi nan an samu canji, an yi sweep liquidity, an samu change of character, ga order block, ba a dawo ba, aka ci gaba da tafiya. So haka abin yake. Kawai a matsayin ka na trader, in ka zo kasuwa ke gane me ake wannan. So wannan kenan, wannan kenan da wannan kenan. Insha Allah ga karatunmu na shekaran na uku kenan wanda muka trading akan consolidating, muka yi karatu akan consolidation, expansion, retracement, reversal. So daman yanzu muna cikin wannan, bari mu je muna cikin karatunmu na order PDRS. To alhamdulillah, insha Allah dai duk da mai tambaya a cikin wannan karatu na order block zai yi tambaya. Mai karatu mai akwai link na Telegram group ɗinmu inda muke karɓar tambayoyinku. Sannan kuma muna roƙonku da Allah ku mana sharing wannan bidiyo, ku yi mana liking wannan bidiyo, sannan kuma ku yi sharing shi ga 'yan uwanku wanda suke nema su koyi forex trading a cikin yaren Hausa. Mun gode.